Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 30. Turo ƙofar gidan aka yi suka a tare. Abba mahaifin Tahir ne ya shigo cikin gidan, wanda duk abin da ke faruwa suna sauraron komai. Hakan yasa yana kallon ta ya gane ta. Ke Sa'adatu, me haka? Me zan gani haka? Harshen ki kawai ake ji daga waje kina wannan kirarin. Wannan ba tarbiyyar mahaifinki ba ce. Kukanta ne ya tsananta, tabbas ƙanin mahaifinta ne. Abba na gangare. Kuka ta rushe da shi tana takowa. Numfashin Kamal ne ya soma tafiya, ya sa hannu ya danne gefen zuciyarsa da ke wani irin bugu. Take ya soma ganin duhu, yana ƙoƙarin saita kansa ta hanyar dakewa da ƙoƙarin janyo jarumta. Amma ina, ta ya zai rasa Bilkisu a gaɓar da yake ganin ya same ta? Ta ya yana ji yana gani za a ɗaura aurenta da wani a gabansa a maimakonsa? Me ya fi wannan tozarci da ƙasƙanci? Ka sa wa zuciyarka son abu. Ƙiris ya rage ka mallake sa a hana ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duhu ne ya lulluɓe idonsa, take ya dafe ƙirjinsa. Ya yi baya ya faɗi ƙasa ji kake tim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suka ɗauka suka yi kansa cikin tashin hankali. Jini ke bin hancinsa yana gangarowa. Hafiz ya ɗago Kamal yana girgiza sa. Kamal shiru, babu alamar numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah abokina, don Allah ka tashi kada ka mutu. Kamar yadda kake faɗin duk ranar da ka rasa Bilkisu za ka mutu. Idan baka mutu ba za ka zama da rai babu amfani. Sambatu Hafiz ya shiga yi cikin jama'ar ɗaurin aure. Family doctor ɗin Umma ya saurin kai hannunsa hannun Kamal ya riƙo jijiyar da ke ba da pulse rate, yana jin yadda take harba, ya furta a hankali, bai mutu ba. Cikin sauri doctor ya dubi Hafiz. Ɗaukar sa mu je falon can, ina ga akwai kayan aiki a cikin motata, ina zuwa. Bai jira cewarsa ba ya sa kai yana kutsawa cikin mutane. Nan da nan wuri ya ɗauki hayaniya. Dafe kai mahaifin Kamal ya zuciyarsa na yi masa suwa. Tabbas tun da yake a rayuwarsa bai taɓa kunyata hakan ba, amma dole ce ta sa ya kunyata, domin ko menene ɗansa Kamal shi ya jawo, shi ne sila. Zuciyarsa na tiriri, ya furzar da iska a kunyace. Umma kuwa riƙo hannun Aira ta yi tana ƙare mata kallo, sosai take kama da Bilkisunta. Mu je daga ciki, ta ce musu. Tahir gabaki ɗaya ba shi da laka a jikinsa, haka suke biye da Umma. Abdul na biye da su, tunda suka doso falon suke jiyo sautin kukanta da shashsheƙa. Suna shiga suka ganta durƙushe a gaban Hajiya Saude tana rera kuka. Ƙamshin turarensa ya sa ta yi saurin ɗago fuska tana ba kanta babu ɗankwali. Kallon kallo suka tsaya yi, bin su take da kallo tamkar mutum mutumi. Hannu ta sa ta murje idonta ganin Abdul cikin cikakkiyar shadda mai tsadar gaske, kyawunsa ya ƙara bayyana. Kallon Umma tayi tana bin mahaifin Tahir da ido, da Umman Tahir da ƙanwarsa, sannan ta ƙara kallon Umma tana jiran ƙarin bayani. Share hawaye Umma tayi, congratulations Bilkisu. Alƙawarin Allah ya cika. Na san kina min kallon na kasa cika miki alƙawarin da na yi miki, na ɗaukar miki fansar abin da Kamal ya yi miki. Kayya, duk abin da nake yi don ke nake yi, domin na yi masa ramuwar gayya wadda ake cewa ta fi ta gayya zafi. Zurawa Umma ido ta yi, hawaye na ci gaba da gudu a fuskarta. Bata fahimci bayanin Umma ba ko kaɗan. Ganin haka ya sa Umma ta riƙo hannunta. Bilkisu, na cika miki burinki ta hanyar aura miki farin cikin rayuwarki, gashi nan Abdulrahman. Ta nuna Abdul da hannu tana murmushi, idonta cike da hawaye. Kallon Abdul Bili ta yi, da sauri suka haɗa ido, idan ƙifta mata ido ba tare da kowa ya gansu ba. Sannan Umma ta ci gaba da magana. Sannan ana tsaka da wannan tashin hankalin, 'yan uwan 'yan uwan mahaifina suka bayyana, domin wannan da ke gani tamkar kakanki ne, da shi da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kin ga Tahir a matsayin kawunki yake. Dariya Bilkisu ta fashe da shi, ga kuka tana yi a lokaci ɗaya. Nan da nan kukanta ya rikiɗe daga baƙin ciki ya koma na farin ciki. Ta ruga da gudu ta rungume Umma tana gunjin kuka. Jiniyar motar gidan yari ce ta gifta motar su Abba, kamar an ce ya waiga ya ga Zara a tsakiyar 'yan sanda da TJ gefenta suna sanye da kayan gidan yari, da alama can za a yi da su. Duk baƙin cikin da yake ci bai hana sa ciro waya ya yi dialing lambar inspector ba. Bugu ɗaya ya ɗauka, cikin dasasshiyar murya a sarƙe Abba ke tambayar sa yanzu ya ga wucewar motar gidan yari da Zara. Nan inspector ke shaida masa an yanke musu hukuncin zaman gidan yari na shekara 5. Bayan nan mahaifin Zara ya ba da umarnin akan a yi mata hukuncin musulunci tunda ta yi zina da aurenta akan gadonta na sunna. Ta kuma amsa a jefe ta ko da shi TJ ba a jefe sa ba, tunda ba a san iyayensa ba, daga Enugu ya zo Kaduna. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke, take tausayin Zara ya lulluɓe sa, jiki babu ƙwari ya kashe wayar. Lallai mahaifin Zara yana da imani kuma cikakken musulmi ne, tunda da kansa ya miƙa 'yarsa a jefe ta. Ƙwalla ce ta ciko idon Abba, daidai nan ya yi fakin a ƙofar gidan. Sosai doctor ta yi zufa.
Yana ƙoƙarin ceto numfashin Kamal, wanda sai ka ƙura ido sosai za ka hango alamar yana numfashi. Cikin ƙwarewa da aikinsa ya yi masa wata allura a jijiya. Cikin mintoci 15 ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Alamar ya farfaɗo, ya dawo cikin hayyacinsa. Idonsa a rufe hawaye masu zafi ke bin fuskar Kamal. Shikenan, ta faru ta ƙare. Na rasa Bilkisu, na rasa farin cikina, har abada ba zan taɓa samun farin cikina ba. Na yi mata laifi, na sani. Umma ta yi min horon da na faɗa da na sani mara amfani, wanda ina ji ina gani na rasa Bilkisu. Kallon Doctor Hafiz ya yi, "Doctor, ka taimaka min zuwa mota da shi tunda ya farfaɗo mu tafi." Gyaɗa mata kai yayi, shi kansa doctor ɗin jikinsa ya yi sanyi sosai yake jin tausayin Kamal, duk da bai san irin zunubin da ya aikata ba. Suna zazzaune a falo, Umma na zayyana wa ƙanin mahaifinta labarin abin da ya faru. Dadi ya yi sallama hannunsa riƙe da Afnan da Momi tana biye da su. Kukan Afnan ya sa falon ya yi tsit lokaci ɗaya. Suna shiga cikin rawar murya Dadi ya soma magana. "Haƙiƙa Sa'adatu, ban ji haushin abin da kika yi ba, domin Kamal shi ne ya ja komai, shi ne ya muku laifi. Ga Afnan nan, yadda rayuwar Bilkisu ta lalace, haka tata ta lalace, domin a hanyarta ta zuwa makaranta aka yi mata mummunan fyaɗe, wanda Zara matar Kamal ita ce sila. Faɗar Ubangiji ce, duk abin da ka yi sai an yi maka. Gashi nan an lalata ƙanwarsa. Yadda kike jin zafi Sa'adatu, haka mu ma muke jin zafi. Da muna ɓoyewa, amma na kawo ta ne in fasa komai in sanar da ku. Gare ki ‘yarki ta samu mai aurenta, amma ni ba lalle ba ne in samu mai auren ‘yar tawa." Dadi ya sa handkerchief ya share hawayen da yake yi. Durƙushewa Afi ta yi tana kuka a falon, hatta mahaifin Tahir sai da jikinsa ya yi sanyi. Umma Tahir ba ta san sanda ta fashe da kuka ba. Kallo Afi da ta yi ‘yar ƙaramar yarinya mai shekara 15, ga ta ba kumari. Miƙewa Bilkisu ta yi ta ƙarasa gaban Afnan da ke kuka, ta ɗago ta ta rungume ta ta fashe da kuka. Umma Bilkisu ta miƙe ta haɗe su ta rungume tana kuka. Zama Dadi ya yi kasa magana saboda baƙin ciki. Mummy ce ta yi ƙarfin hali, "Haƙiƙa mun so kanmu da ba mu yi wa Kamal hukuncin da ya dace ba, amma wannan hukuncin shi ne daidai da shi. Domin yana ji yana gani ya rasa abin da yake so a rayuwarsa, har abada ba zai samu ba. Sannan shi ma duk wanda ya auri ƙanwarsa sai ya koro ta idan har bai same ta cikakkiyar mace ba." Shiru falo ya yi, sautin kukan Bilkisu da Afi ne kawai. Tahir ya yi ƙarfin halin duk da ciwon da yake ji na rashin samun Bilkisu bai hana sa furta, "Ummana da Abbana, zan yi jihadi fi sabilillahi idan kun amince." Falon ya yi tsit, Umma ta san inda ya dosa, ta ɗaga masa gira cike da ƙwarin gwiwa. Ya dubi Abbansa, shi ma ya ɗaga masa kai. "Dadi, idan ka amince za ka bani auren Afnan, zan aure ta haka, zan kuma zauna da ita tsakani da Allah. Sannan ba za mu koma ba sai an ɗaura mana aure. Zan tafi da ita can, zan sa ta a makaranta, zan rufa mata asiri, zan inganta rayuwarta. Ba zan taɓa yi mata gori ba domin ba a san ranta ba ne, yayanta ne ya jawo mata." Ɗago kai Bilkisu ta yi tana kallon Tahir, ta sakar masa murmushi, shi ma ya sakar mata. Sosai Dadi da Momi suka yi mamaki, kallon kallo suka yi don ba su amince da maganar da Tahir ya yi ba, don bai san waye shi ba. Umma ta fahimci hakan. "Hajiya Hauwa, Tahir ƙanina ne, domin wannan da kuka gani ƙanin mahaifina ne." Dadi farin ciki ne ya lulluɓe sa. Ba na komai ba sai na Umma ta haɗu da danginta ita ma, domin ba ƙaramin tausayi take ba shi ba. Aira ce ta miƙe ta ƙarasa tana share wa Afi ido cike da tausayawa. "Kina son yayana? Ki aure shi kin ji?" Kuka Afi take yana gyaɗa wa Aira kai. Suka riƙo hannu suka rungume juna. Bayan sallar isha'i, Dadi da Abban Tahir suka sa shaidu Abdul da Tahir da kuma abokin mahaifin Kamal aka ɗaura wa Tahir aure akan sadaki 200,000, take Abban Tahir ya ba da. Wani irin farin ciki mara misaltuwa Umma Bilkisu ta tsinci kanta, sai dai bata taɓa nadamar abin da ta aikata wa iyalan Alhaji Muhammadu ba, mahaifin Kamal. Bilkisu kuwa Umma ta yi mata umarni da ta yi wanka ta shirya, Abdul zai zo ya ɗauke ta su wuce gidansu. Sosai Bilkisu ke mamakin halacci da dattako irin na mahaifiyarta. Haƙiƙa ba ta da kamar ta a rayuwa, wato duk bidirin da take yi ummanta kallon ta kawai take yi. Hatta gidan da za su zauna ita ce ta sai musu, ta sa aka yi furnitures da komai a gidan. Durƙusawa Bilkisu ta yi a gaban mahaifiyarta, ta sunkuyar da kai. "Haƙiƙa ba ni da kamar ki ummana. Samun uwa irin ki a wannan zamanin tabbas sai an bincika. Ke ce uwata, ke ce ubana, ina yi miki matuƙar godiya, ina ƙaunar ki ummana." Muryar tana rawa, ta sa hannu ta shafa mata kai. "Allah ya miki albarka Bilkisu, Allah ya zaunar da ku lafiya ke da mijinki." Kowa fuskarsa ɗauke da farin ciki a falon.
Sha'awar uwa da 'yar ta kama su. Bilkisu ta rarrafo ta tsugunna a gaban Momi, mahaifiyar Kamal. Kafin ta yi magana Momi ta ɗago ta ta rungume ta, tana bubbuga bayanta. Hawaye Bilkisu take juyowa ta yi ta kalli Abdul tsaye yana jiranta. Sai ga Amina, Silimzi da Ghana Must Go da Safiya da takalminsu a hannu sun tsaya. Kallon rashin fahimta Umma ke musu. Ita ko Umman Tahir mamaki da dariya suka cika ta. Umma ce ta nisa, "Amina, waɗannan kayan fa na menene?" Zumburo baki ta yi da manyan idonta, bata ce komai ba saboda ƙiris take jira ta fashe da kuka. Safiya ce ta ɓoye fuska cikin hijabi. "Anti Bili za mu bi don ta ce duk ranar da ta yi aure da mu za ta, ni da Silinzi." Yadda Safiya ta yi maganar da kiran Silinzi ya sa har Abban Tahir ya sa dariya. Girgiza kai Umma ta yi, ta san za a yi haka da mutanen Bilkisu. Kafin Umma ta yi magana Bilkisu tana hawaye. "Allah sarki Safiya da Amina, zan yi kewar rashin jin ku sosai. Na san kuna sona, ku yi haƙuri, dole Umma za ta bani ku domin aikin gidan zai min yawa. Ga zuwa makaranta." Riƙo hannunsu ta yi tana lallashin su. Hajiya Saude da Fi da ke ɗaki suka fito. "Ke, mijinki na jiran ki, ki bisa." Turo baki Bilkisu ta yi, "Umma, ki ce Fi ta raka ni. Idan ta raka ki wa zai dawo da ita?" Cewar Hajiya Saude. Umma kuwa kallon ‘yarta take cike da ƙauna. Wani irin abu ne ya taso mata ya tsaya mata a wuya. Shikenan yau Bilkisu za ta yi kwanan gidan miji ba gidanta ba. Ƙwalla ce ta cicciko a idon Umma, da ƙyar ta ɗaura wa Hajiya Saude da Momi da Umman Tahir suka riƙe Bilkisu suka fita da ita har cikin mota. Can dare wajen 11 Momi da Dadi suka bar gidan da Afi suka nufi gida suka bar su Umma a nan. Abban Tahir da Tahir su ma zuwa suka yi suka kama hotel. Suna shiga cikin gidansu a falo Bilkisu ta yi turus tana kallon irin dukiyar da mahaifiyarta ta narka wajen ƙawata gidan. Royal chairs golden colour su ne a falo. Duk inda ta waiga kaya ne. Faɗar haɗuwar falon Bilkisu ɓata baki ne. Bata san lokacin da ta durƙushe a ƙasa tana hawaye ba. Ta ce, "Allah sarki Umma na, alherin Allah ya tabbatar miki." Ƙarasowa Abdul ya yi tsugunna gabanta, ya buɗe hannu ta faɗa ya rungume ta tsam yana sauke numfashi. Kamal kuwa da safiya ta yi ko motsi bai iyawa, yana ɗaki zazzaɓi ya kwana da ciwon ƙirji. Gefe ɗaya yana jin zafin rashin Bilkisu, yana ji yana gani wani ya mallake ta, ba shi da damar amso ta, ba shi da damar da zai hana. Hawaye yake yi ya miƙe tsaye ya haɗa hannayensa, wayarsa da ke jikin caji ya ciro ya fito da hotonta ya ƙura mata ido. "Ke ce first love ɗina kuma ke ce last. Ba zan taɓa so wata mace a rayuwa yadda na so ki ba Bilkisu. Ba zan taɓa daina son ki ba sai ranar da na wayi gari bana numfashi. Rashin ki rasa rabin rayuwata da kuma farin ciki ne gaba ɗaya." Sumbatu yake yi bai san zuwan Hafiz har ya ƙaraso ya zare wayar a hannunsa ya zauna gefensa. "Wannan zai yi maka zafi kuma har ka mutu ba za ka mance ba. Gobe idan za ka yi hukunci cikin fushi da zafi ba za ka yanke hukuncin da hankali ba zai ɗauka ba. Ko me Bili ta yi maka, mutuncin uwarta ya goge ka mai da ‘yarta matarka haka." Kuka Kamal ya rushe da shi Dadi ya sallama ɗakin ganin yadda Kamal ya koma da ƙyar da kayar masa da gaba. Gabaki ɗaya ya fita hayyacinsa sosai. Ka zo ka yi sallama da Afnan domin Abuja za su tafi da mijinta. Allah maji roƙon baya ya aiko da wanda zai tallafi rayuwarta duba da zuciyarta tsarkakakke ce kuma kai ne ka ja mata. Zabura Kamal.